Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta sanar da haramta ɗaukar hotunan marasa ƙarfi da ake baiwa tallafin kayayyakin abinci a lokacin azumin watan Ramadan da kuma watsa su a kafafen sada zumunta. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta fitar, ta bayyana cewa daga yanzu babu wata ƙungiya da ke taimakawa mabukata wadda za ta iya ɗaukar hotunan mutane tare da watsa su a duniya. Hukumar ta ce yin hakan cin zarafi ne sosai ga marasa ƙarfi kuma na iya jefa su a cikin hatsari. Sanarwar ta nuna damuwa kan yadda wasu mutane ko kuma ƙungiyoyi ke ɗaukar hotunan waɗanda ake taimakawa, musamman a lokacin azumi, inda ake zargin cewa wasu na amfani da hotunan wajen neman kuɗi ko kuma biyan wasu buƙatu na kansu. Wannan ɗabi'a na tauye mutuncin mutane da kuma kawo barazana ga tsaron su. Gwamnati ta ce wannan mataki zai tabbatar da cewa an yi ayyukan taimako cikin sirri da kuma ladabi tare da kare martabar waɗanda ake taimakawa ba tare da jefa su cikin fargaba ko kuma rashin kwanciyar hankali ba. Masu sharhi dai sun yaba da wannan mataki, inda suka ce zai taimaka matuƙa wajen ƙarfafa tausayi da kare mutuncin marasa ƙarfi da kuma tabbatar da tsaron su yayin da ake gudanar da ayyukan tallafi a lokacin na Ramadan. A martaninsu, wasu ƙungiyoyi da ke baya tallafi sun bayyana cewa sun yadda da matakin na gwamnati, inda suka ce zai taimaka wajen kare martabar marasa ƙarfi da tsaron su, kuma za su tabbatar da cewa duk wani aikin agaji da suke gudanarwa ana yin shi a cikin sirri. Sun ce wannan mataki na da mahimmanci sosai domin kaucewa tauye mutuncin mutane marasa ƙarfi yayin da ake ba su tallafi a lokacin azumin watan Ramadan. Ƙungiyoyin sun kuma ƙara da cewa za su riƙa wayar da kan jama'a da masu taimako kan wannan doka domin ganin cewa duk wani tallafi da aka bayar ya kai ga waɗanda ya dace da su ba kuma tare da jefa su cikin fargaba ko kuma rashin kwanciyar hankali ba. Sahura Usman, FVM Hausa International.